لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu game da abin da ya shafi aikin haji daga miƙati zuwa ɗawafin bankwana. In ba manta ba, jiya mun dakata akan abin da ya shafi ɗawafi da yadda za ka fara ɗawafi daga Hajarul Aswad da kuma abin da ya shafi sassarfa da za ka yi a zagaye ukun farko da kuma zagaye hudun da suka rage ka yi tafiya normal tafiya. So idan ka ci gaba da haka, ko ce kafin ka fara ɗawafi, abin da ya kamata mu faɗi shine an so ka yi ittiba. Ittiba shine za ka iya cewa kamar ka ɗauko ihrami, ka sanya hannun damanka misali haka, sai ka sanya wannan a ƙarƙashin hammatanka haka, ka shimfiɗa shi haka, ya zan hammatarka ta wannan ta hannun dama ta fito, hannunka na hannun dama ya fito. Wannan ana yin shi a wannan ɗawafin ne kaɗai, wannan ɗawafin ƙudum shi kaɗai ake ma wannan ittiba ɗin. Kamar yadda sassarfan da za ka yi ita ma a wannan ɗawafin ne, banda sauran ɗawafuffuka da za ka yi. Idan tun da ɗawafi bakwai aka ce ka yi, sai kana cikin tafiya sai kai shakka, misali a ce ka yi huɗu ko ka yi biyar ko shida, misali ka yi shida, sai shakka ta fara zuwa maka, anya shida ne ko biyar ne, shida ne ko biyar ne, ɗauke shi a matsayin biyar kai. Kun gane? Ka ɗauke shi a matsayin biyar kai. A tsakanin in ka kalli Ka'aba, idan ka je ka fara ɗawafinka daga rukunin, daga Hajarul Aswad, ka zagayo ka tafi rukunin, ka zagayo, ka zagayo, ka sake zagayowa, rukunin da yake daga shi straight forward in ka wuce za ka tafi Hajarul Aswad ne, to daga daidai wannan rukunin a nan ne ake ce ma rukunin yamani. So ko sassarfa kai ka fara jogging daga nan Hajarul Aswad ɗin, ka fara sassarfa, ka fara sassarfa, kana zuwa rukunin yamani sai ka tsaya, ka tafi normal tafiya. Amma tsakanin wannan gurin za ka ce rabbana atina, ma'ana tsakanin rukunin yamani zuwa Hajarul Aswad sai ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk lokacin da ka dawo kuma abin da ya shafi Hajarul Aswad, in za ka ɗaura wani ɗawafin, kai abin da muka yi a farko, ka sumbance shi da baki in za ka iya. In ba zai yi ba, ka sanya sanda sai ka sumbanci sanda. In ba zai yi ba, ka ishara da hannu, amma ba tare da ka sumbanci hannun ba. Amma duk zuwa za ka ce bismillahi Allahu akbar, ka ci gaba da ɗawafinka har ka kammala guda bakwai ɗinka. Mun gane? Amma ka sani, ɗawafi kusa da Ka'aba shi ya fi. Ɗawafi gab gab da Ka'aba shi ya fi. In ta kama yin cunkoso, yawan mutane ya sa kana can gefe, ko an matsar da kai gefe, ko ƙila ta kai gama sai ka hau sama, to wannan kuma wani uzuri ne da insha Allahu zai zama uzuri ne karɓaɓɓe. Jama'an gane? Idan ka ƙare ɗawafinka guda bakwai, in ka ƙare ɗawafinka guda bakwai, amma jama'a ina son abin da na manta in ƙara jaddadawa shine ka zan kana da alwala, ka zan kana da alwala. Saboda kana ƙare ɗawafinka guda bakwai, Sai ka sallaci raka'a guda biyu a bayan Maqamu Ibrahim in ka samu dama. In ka samu dama, daidai bayan Maqamu Ibrahim ka sallaci raka'a biyu. Amma ta yake ƙila yawan mutane, wancan yana so shi ma ya samu gurin, kamar yadda kai ma kake so ka samu gurin, wannan yana son ka samu gurin, kaga cunkoson zai yawa, zai zama akwai zahma ko turereniya ƙila misali, kaga ba zai a ce dukkan ku lokaci ɗaya, ko kuma in kuka gama ɗawafi, dole ne akwai wanda za ku gama ɗawafi tare, dole wani ya wuce ka, wani kuma zai zo ya gitta, irin haka. Duk inda ka samu a nan gewayen Ka'aban ka yi raka'an ka guda biyu. Jama'a, an gane? To me ake so ka karanta? Zai yi kyau ka karanta Qul ya ayyuhal kafirun a raka'a farko da Qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu. Idan ka gama, yanzu ka kammala dawafi, sai ina kenan? Sai mu dumfari Safa da Marwa. A nan za mu dakata. Karatunmu na gaba bi idnillah zai tashi ne akan abin da ya shafi Safa da Marwa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.